Kamar ya na ji ƙanshi. Abin da na sa ka min kenan? Tun ɗazu na sa ka ɗora girkin, amma baka ɗora ba sai yanzu ma ka ɗora?
Allah sarki, a sha na ce kin ga nai ta nema, nai ta nema ba samu ba. Kawai da kyar Allah ya sa ma na gani ashe na bayan wannan galan din, shin na kunna ma na saka.
Ka tashe ni ka ce in baka ashana ban baka ba?
Allah sarki, kin san idan mutum yana bacci ba so a tashe shi, kuma musamman ma ke da kin kwanta ana tashin ki sai ciwon kai, shi yasa na ƙyale ki na ce bari in barki ki huta. Ni duk abin da ya kamata a yi.
To wai ma tukunna, dafa duka na ce ka dafa mu?
Na ga ke ne ai baki da abincin da yake dafa duka, kuma na ga baki za a yi, kin ga baki kuma sai girki irin na gidan miki ai, shi yasa na musu dafa duka. Abin da kike so shi ma dole shi za su ci.
To yanzu ina kifin?
La, tun ga gashi na jika. Eh, daga kuna yi. Na dan sa masa ruwan dumi saboda ya dan sake sai in gyara. Kin gani? Wallahi bargi ne mai kyau, na san ki da san bargi.
Haka ake jikon kifin?
A to ai ruwan dumi na saka. Wallahi bargi ne. Wallahi.
To maza maza na baka minti 5.
To.
Maza maza ka gama.
To.
Wallahi kar ka kuskura ka haura minti 5. In ka haura minti 5 wallahi rai zai ɓaci.
Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda. Ba zai ma ɓaci ban Allah yarda.
Me ka ce?
Addu'a nake taiwa Allah ya sa abincin yayi daɗi saboda kar a ji kunya wajen baƙi.
Oh, na fita da ni.
A'a, wane mutum in ji mutuwa? Wane mutum?
Na jin ka sarki.
Babu sauran sulhu fa tsakaninmu da 'yan tsallake. Gaban nan ina so ka gane yanzu nan yanzu aka sake dafa sabuwa. Sun kashe mana mutane, mun kashe musu mutane. Eh, amma ina so ka gane gaba yanzu aka fara ta na Bogaji. Wai ai sulhu, wallahi sai mun fara bi ta kanshi. Ka gane ko?
Ala buɗa sarki. Ai bara in gaya ma sarki. Duk wanda ya ce ai sulhu bai so zaman lafiya ba. Kai wallahi da mu yadda da sulhun nan gara in muka fita a kawo gunduwa gunduwa mu gidanka.
Gaskiya ne na Bogaji. Kai wallahi kasan ni na Bogaji kai duk yadda kake yi ni idan na kalle ka na Bogaji Allah ji nake ko yau na faɗi na mutu. Ni ba ni da haushin komai saboda na tabbatar da duk wani bashin gabar da nake bi kai ne zaka bi min shi. Gaskiya ne na Bogaji.
Bara na gaya maka sarki. Ka ce mun na in ka jan duhun duhumi duhun dare bakwai da bakin ba ma guje ya sari bakar kaya zai kai bakin dan akuya saya gaba saya baya. Wallahi in na wuce hedi abu bayan iska addu'a ce daga gare ka. Ba yaro in na shiga area wallahi ba kaza ba tantabara ba akuya ba dan akuya. Kana ji ko sarki in kuma ƙara maka ba mace ba namiji kowa na haɗu da shi kunne ɗaya ƙafa ɗaya kowa ya zama musaki a areas.
Gaskiya ne na Bogaji wallahi ni kai ni na Bogaji kafin Mubarak a wurina ina gaya maka.
Yayi daidai sarki.
Allah kafin.
Ai ko kai garkuwa koma gida kawai.
Wallahi
A sarki, a sarki, a sarki, a sarki.
A ga tsiyar ku mata ku ne ku je ku zauna ku ta bacci.
An dawo? Mai gida, ya kuma nake ganin ranka ɓaci hakan nan?
Bai daga wurin taro muke. An je an yi taro, wai taron sulhu ne kawai da mu da 'yan wancan tsallaken wai kawai wai kowa ya aji sandarsa.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ka ƙarshen wannan fitina.
To ai ke ban yadda ba.
Wani irin baka yadda ba mai gida?
Allah kai akwai sauran rina a kaba inda ni na ce ni na Allah ni ban yadda ba.
Haba mai gida. Ta ya za a yi a ce an kawo maslaha ka ce ba za ka ansa ba? Fitina fa ba ta da daɗi ba. Kana ganin saboda wannan tashin hankalin da ake yi yasa yanzu ko zumunci mai kyau fa ba ma yi daga ni har kai. Ko gurin su inda ka je ka gaishe su yanzu rabon da ka je tun yaushe. Me ya hana ka zuwa? Saboda wannan abu da ake ta fama da shi ba za ka iya zuwa can ba, sannan kuma su ma 'yan can ba za su iya zuwa wannan yanki ba. Gaskiya ne gida ni ina ganin wannan ba abu ba ne mai kyau.
To yanzu shi kenan ran su badan kama ya tafi kenan a banza. Eh. Zoman nan fakaransa ne ya kama amma suka daba masa wuka a baya.
Fitina wallahi Allah ya tsine mai tada fitina a rayuwa. Kai gaggawan tuba ga Ubangijinka.
An samu mun ruwa ma dan sha ko na ƙara jin sanyi a zuciyata. Wa'azin ki gaskiya mai ƙarfi ne.
Ko kai fa mai gida.
A wallahi ka aure mace mai wa'azi Allah ya Yawwa yawwa karama kan lahuwa ai kai.
Ana ji daɗi to bara mu ɗebo maka ruwa.
Kai.
Na'am.
Na manta ban gaya maka ba.
Me kuma?
Maganar da kuɗin da zaka ban zan je Jos.
Tun ɗazu ina cikin ɗaki har na shiga ban ɗaki ne wanka na fito duk ba ki gaya mun ba sai da na fito zan fita. Me amfanin haka?
To ai ne na ga manta ne.
Kina maganar zuwan ki Jos ko? Kina ki tabbata nan gidan ba gidana ba ne, haya miki. Yanzu muna kwanakin dab da karɓan kuɗin haya yana zuwa. Dan kwanaki kaɗan ne ya rage. Yanzu ana samun an ƙara kwana ɗaya ba zai yadda ba. Kin san mutumin nan ba haƙuri ne shi akan kuɗi ba. Abin da nake so in gaya miki shine ba zan kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Maganar zuwan ki Jos babu shi.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Haba mai gida, ƴan uwana ne fa gabaki ɗaya kowa zai zo a haɗu kuma sai ka dinga maganan wai ba zan je ba. A'a.
Kin ce yayar ki tana da ciki, ki bari in Allah ya sauke ta lafiya. Sai a haɗa da zuwa barka da dubiya da ganin dangin naki duk aje a gansu.
Mai gida fa gaskiya fa zan je. Yauwa dole ka samo kuɗi ka bani.
Ba zan miki ƙarya ba. Abin da zan iya shi zan yi. Ba zan kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Ina nan ba na duba na gaba da na bayana nake duba. Alhamdulillah. Ba zan yi abin da dan burge ki ba in takura kaina ba zai yi ba.
Ni fa sai ka yi gaskiya. A'a ba. Kullum kai kenan cikin babu.
Ba dai ban da shi ba, amma ki rinka tunani hannayenki daidai ne?
Ƙwarai kuwa daidai suke.
Allah bai halicce su daidai ba.
Kawai dai akan na ce ina so a bani kuɗi. Ka nemo ka bani. A to ban san babu ba.
Dan kawai in burge ki a cikin gidan sai zo na ƙarya in fita ana tararar nan layin ba zan bi ana bi na bashi, can gangare ba zan bi ana bi na bashi. Ki bar ni in zaga in yawa kowa in zanna da kowa lafiya. Kin ji ko? Haka ake rayuwar zaman aure a gidanku? Shi kenan saboda zamani ya zo ba za ku yi koyi da magabatan ku ba. Ƙawaye suna kai ku suna baro ku, su zuga ku ku dinka yawo a titi kamar rake. Ba kwa san a gaya muku gaskiya. Da an taɓa ku ce wai abin da aka yi wancan ni ma sai an mun. Mijin wancan da mijin wancan ƙarfinsa ɗaya. In ba mijin ki ba da shi mai gida Allah ya hore Allah ya buɗe ki shi adda yake ga Allah addu'a da yake Allah ya tausaya muku ya bayar abin da baki tunani ba ma ya miki. Dole a ce dan talaka yana kai kansa inda Allah bai kai shi ba, wallahi abu duniya a hankali.
Za fa ka yi fa mai gida, ka da ka same ni.
Kin banza aikin wafi kawai mata shikenan babu babu a ba su a ba su yanka kai nan yanka ne ya zama kuɗi ɗaukan baki.
Malam Ibrahim.
Malam Mudi kenan.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida? Ya jama'a?
Alhamdulillah lafiya kalau wala lafiya kalau.
Ai gwara mu zauna don magana tamu tana buƙatar ka yi haƙuri mu ɗan zauna.
To da ina da uzuri. To shikenan.
Kai.
Kai.
Kwana biyu Malam Mudi.
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimomi?
Wallahi alhamdulillah.
Dama ina ta cewa zan same ka mu zauna.
Ikon Allah kuma sai gashi kace Usman haɗu a hanya.
Wallahi tallahi wai na ce ka san abin da yake gewaya a gari kuwa?
A'a wallahi ban ji ba sai ka gaya min.
Wato zance ne yake ta gewayawa a gari. Gaba ɗaya kai ka ma zama mijinta ce.
A
Ba a ganin ka a waje kullum kana gida. Duk abin da matarka ta ce in ta ce da nan ka zauna sai ka zauna, sai ta ce ka tashi sannan za ka tashi.
ikon Allah.
To ni kuma a matsayina na aminin ka na ce lalle lalle wannan magana tunda tana gewayawa zan same ka mu tattauna ta mu jiya za a yi.
To ga min laifin hakan.
A to ai namiji ba le amma na ka yi yawa kullum kana gida kamar kai ne mata?
A'a a'a ga min laifin hakan, ga min laifin hakan. Eh da na koma gidan kuma gaba ɗaya sai nake fitowa an ce taimaka min da abin da zan ci.
To
Ni fa bana ciki da munafurci. Ai ban san ka canza ba.
ai ba munafunci ba ne, shawara ce.
Ban san ka canza ba. Da nake ta kitabus mugun gamo ashe mugun gamo muka yi.
A'a, saurara mana a mai ɗaukar a matsayina na abokinka amininka duk inda na ji labarin da ya shafe ka zan zo in same ka da magana in gaya maka.
A'a wannan munafurci ne. Wallahi wannan munafurci ne.
Ba muna a
To ai mutane ba sa gane wani abu. Ai idan ka ga zama duk mutumin da suke zaman lafiya da matarsa in ba a jin tana kai karansa ko kuma yana kai karanta sai ka ji an ce a gidansu ana ce ina ai daɗi miji ce. Shi kuma a gidansu sai ka ji an ce ai ta shanye shi to daɗin zama ne. Ni bana son munafurci.
to
Matata ne ina son kayana sannan kuma kai ni ba ma mijinta ce ba ne. Ni mijin kanta ce ne ma. Yanzu ma haka wallahi kai na ta yi.
ashe maganar mutanen ta tabbata da ta ce gun boka ya ta kai ka.
Kai ka san su. Kai ma ka san su. Ni wallahi
Ga maganar da yanzu ta fito.
in ma asiri ta yamma ta yi daidai Dan tana so na ne ta min asiri. Saboda haka ni ba ma mijinta ce ba ne. Kanta ce ne.
Yanzu dai ba za ka gyara ba dai kenan.
To me abin gyara ciki? Sake ta?
A'a.
A to shikenan. Zuga ka raba sunna manzo Allah.
A'a.
A raba sunna.
Alaihi wasallam.
Raba sunna.
Ban isa ba, ban isa ba, amma dai magana gyara, ai dukkan namiji ya fita a gan shi ya dawo gida ana marmarinsa, ba kullum kana gida a zaune ba.
To.
Waye matar kai da ita?
To ƴan sa ido, to ƴan sa ido. Ku je ku ta yadawa ku ce na raba mijinta ce. Ai bari ka tana guda ɗaya, kuma ni na yarda ta juya ni san ranta yanzu ma aiki na ta yi. To saboda haka bana ciki da munafurci. Duk abin da jama'a za su faɗa su faɗa, inda akan mata ta ce ina son kayana. Ni ba ma mijin ta ce ba ne, ni mijin kanta ce ne.
To yanzu daga gyara kayanka sai ka tashi kana faɗa.
Yaushe ne mutum kana kayan dako ka ɗauki ƙarfe ma keke ka ɗora ka faɗa rabi a hannunka? Da an gaya maka wata magana mana wanda ƙida za ta maka amfani.
Ai kai surutan ka kawai jin su nake, wani lokaci su amfani, wani lokaci ba su da amfani.
Banda wannan magana, yanzu mai dawa kai ta karan karafa a kafaɗa, rabi a kafaɗa ka rabi a hannu, kana yawo kana baza hanya, guraye da bai duka ta tara ka zuba banzayi kawai da gurin banza ne da wannan kayan abin da bar baka da kwabo.
Ka tsammanin kowa mace ne ka wanka, eh, kariyar da take jikina ita zaka ce in aje.
Da Allah gudu ka yi kuɗin kai kallo, ka nemi kuɗi kai maganin abin da zai jigiban zai same ka. Oh kai hawa bai dawa.
Gaskiya ne, shi sanya kai ma da ka tara kuɗin na ga kai ma kana cin su ko?
A'a.
O mutumin da ka wai kunkuru shi zai wa bushiya kafa. Kai da ka tara kuɗin a ina ka ji su? Kawai tara su kake yi kawai eh.
Zan ci mutuncin ka yanzu la.
Gaskiya tsoho lalle a cikin gari kuke da baki. Kai yanzu idan a dauji ka gaya mu wannan magana, Allah ne kanka ya riga rana faɗuwa.
Na kin je dajin. Me zai kai ni daji?
A gani ko?
Me zai kai ni daji? Mai kuɗi iri na me zai kai shi daji?
Kana yawo da 'yan sanda yanzu wannan sanda ana amshe ta in gaya maka zai gaji turus. Allah wallahi kare na shi zai take kai wuce. Allah ka ji na gaya maka.
Ai ki shiga dajin. Da na ga maka gaskiya za ka ga mun magana ba daɗi ba abin nan. Tsoron ka ake ji? Ba dai ina ganin abin nan ka ba, wallahi wannan sai dai a raba mun da inda.
Yau kai ma din ka ga ka shiga daji ka gaya min irin wannan magana ka ji mana.
Ka karga
To a shigo dajin man a gani, a cikin gari ake wani an gefe kwakiri ana wani waye. Allah Allah.
Allah zai sa ka shigo cikin tarko na. In Allah da sai Allah ya sa wata rana ka shigo tarko na sai ka ga ɗaukar ƙarfe bai tsina na maka komai ba. Don gashin baki naka kaman gare na. Ni za ka wata can banza. Kana wani cika baki kana wani faɗi. Kai ba don da Allah sa abana na kasa ba.
Assalamu alaikum. Ashe kina ciki.
Amin alaikum salam. Daga ina kake? Ka je ka shintake ba lokacin da ka saba dawowa cikin gidan nan ba.
Wallahi umma ce ba lafiya. Aka gaya min shi na biya wajen duba ta. Wallahi duba jikin na ta ma ce in gaishe ki.
Sanni mai umma, to bana ansawa. Na ce maka bana ansawa.
Umma ce fa.
Umma. To bari in gaya maka. Kakka kuskura wallahi ka ƙara fita daga cikin gidan nan ka je gurin umma ba tare da ka sanar min ba.
Shakur miki. Ba zan ma ƙara zuwa ba sai na gaya miki.
Ku ce ɗaki.
A yunwa ma nake ji wallahi ni ina abincin ya ba ni dan tutun daga kun shiga.
Yunwa? To ban dafa da kai ba. Iya ciki na ni kaɗai na dafa abinci na ci. Ka je can gurin umman da ka je ta ɗau abincin ta baka. Au da ka je can baka ƙoshi ba?
Kuma ba ta da lafiya ba ta yi girki ba.
To ban dafa da kai ba. Ka je can ai akwai masu garau-garau.
Shikenan ba komai. Bari in je yawon studio nan ma zan samu in Allah ya sa an dace an ka abinci sai in dan taba.
Oh, in ka je ta ɗin ma ai ya isa na ₦50 ya ishe ka.
Ki taya ni da farin ciki. Allah ya mun arziki na sai fili.
A ina?
Nan gwazarar ɗin nan Janguza.
Ha ba mai gida, ka rasa inda zaka sai fili sai wannan ƙauyen?
Maryam, Ke da zaki farin ciki muna gidan haya tun muna mu biyu mu koma uku mu koma huɗu mu zama mu biyar. In Allah ya hore wa mutum ai haya larura ne. Mutum yana gidan haya Allah ya hore mara sai biki ba mai gida Allah ya hore abin da za a gina. Ina ke ina zai ɗaukar wani abin nan bai kamata ba wallahi.
Ni fa ko an gina fa ba zan koma ba.
Me yasa?
Ba mai gida, ni fa ba zan koma, ga 'yan uwana ga ƙawaye na, haka kawai ka ɗauke da ka kai ni wani ƙauye ba gaskiya.
Ba 'yan uwanki ba ne suka siya mun fili, ba ƙawayenki ba ne suka siya mun fili. Ni ne a wahala ta Allah ya hore mun na siya. Mace ba ta da zaɓi, zaman aure babu inda ba zai kai ya mace ba. Ke da zaki rufa mun asiri mijinki ya samu abin arziki ki tiya shi da addu'a mai gida Allah ya hore abin da za a gina, saboda zaman haya larura ne. In Allah ya hore ma naka sai ka gode wa Allah, Allah ya ba wanda bai samu ba. Me yasa ki haka? Kafa kawai suka yi ki safaro ba sai dan ka zuga ki saka miki huɗu barballa, ki tsaya ki tunani, ki bi duniya a hankali. Ke da na biya miki mu haɗin mu rufa kan mu asiri Maryam, amma ke ne mai ƙoƙarin bankaɗa mun. Haba Maryam.
Ni fa dai ba zan koma ba kawai.
Ta shikenan, ba za ki koma ba.
Haka dai na faɗa ba.
Allah ya hore mun abin da zan gina. Za ki mamaki kuwa.
Ga amanar yaro nan na baki.
To shikenan.
Kuma ki sa masa idanu. Duk lokacin da aka ce wai ko bai kwana a gida ko kuma irin sai cikin dare ɗin nan yake dawowa, ki masa hukunci yadda ya dace.
To shikenan.
Kuma in na dawo ga Allah za mu gauraya da kai duk sanda na dawo. Wallahi a gaya mun cewar eh wai baka kwana a gida ko kuma eh baka zuwa eh baka dawowa gida da wuri.
Allah da ma kullum na gida a inda zan rinka zuwa.
Ba ni da burin da ya wuce a ce ina da magaji a cikin wannan sana'a. To kaki ja'iri kawai sai kai ta ya mutsi nan a cikin gari.
Ka ga mai gida, tunda an nuna masa hanyar nan an yi an yi ya bi ta yaƙi. To sai a ƙyale shi fa, idan ya gane da kansa zai dawo kuma ya bi ta.
A ai shan ko kuma ɗaukar rai in Allah da babu in dai ana yi akwai ran da zan dawo in shiga harkar farautar. Ai dama ni ne magajin ka tunda ni ɗanka na fari ni an Allah da wata zan shiga jejin.
In ban da kai ma shashasha ne eh yau mu ma muka yi farautar nan muka shiga daji ballanta ne kai. Yadda kake baki wuluk ɗin nan eh duk inda kai shiga daji ba sajewa zai ba. Allah wallahi da zai da zaka cika min buri na da farautar kwana muka riƙa fita da kai. Allah duhu na yi idan ba a sake ganin ka ba fa sai ba sai an baka layar zana ba fa.
Baba ai kuɗin dai Allah ba kula da maganin da kuke ba mutanen kunda, amma ni farauta kwanda abin nan a gida.
Duk yadda za a yi za mu san yadda za a nan do wallahi na da na ji kana Allah za mu gauraya. Wallahi yana shiga cikin kalgo in ga maka ba a gane ka ba. Dan da nan dabbobin nan mu gara mu da hasken mu ma in suka gan mu gudu suke. Allah yadda kai wulin ɗin nan. Eh wallahi kuma za ka daure in ga maka wallahi da ka fi da dajin nan. Kyan ka farautar kwana irin da daddare ɗin nan ba mai ganin wani. Wallahi ka saje ga maka cikin duhu.
A sarki, a sarki. Ala buɗa, ala buɗa.
Ya yi rabo gaji.
Ala buɗa sarki.
Allah ya yi. Ban gane ba ina karnukan.
Ai da kannuka da mutane ana mota an cika ana ta cirin sarkin dawa. Da ce bari an zo gida in tafi da sarkin dawa.
Eh ka ce shikenan tafiya tafiya ta tafi kawai na mogaji. Allah amma ka sani ko ni ina so ne in baka wasiyata. Yawwa. Kawai batun gaba ne da take tsakanin mu da mu da mutanen tsallaken can kawai a batta.
Sarki a jingina gaba ai abun kunya ne. Sai a ce idan za a sai a zage ka. Sai a ce idan za a shiga jeji ne sarki za ka janye gaba.
Ƙarya ne wallahi, ba wanda zai ce wai zan ji tsoro don za a shiga daji. Ai ba a banza aka bani sarkin dawa ba. Kawai da ya gani ne su musulmai ne mu ma musulmai ne kuma ba ta da wani amfani. Ko naman da muke samu da yan fatu da ɗan irin magungunan da muke samuwa a daji zan yi shi mu zauna ina amfanin gabar. Eh haba na bogaji. Eh ka ce ba musulmi ba.
Gaskiya ne sarki. Tunda haka bi sarki ni ma na bi.
Ai na bogaji. Ya
Allah buɗa sarki. A madalla dai.
Ya yi na bogaji.
Yawa ka ja muka kai mu.
Kawai eh tafiya ta tafi kenan, ka gane ko?
Ai ga hanyar nan.
Ya ina duba ƙofar gidan ne ko mu komo ko ba.
Ha ba za mu dawo ma. Eh, ala huda, ala huda.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ni dai sunana Malam Zax, sunana Zubairu, to saboda sha'ani na rayuwa da takaita sai ake ce min Malam Zax. To ala ayi halin dai gaskiya tun daga ran da Allah ya sa na yi ido huɗu da ke sai na ji duk duniya za ta taru a tara Malaysia, India, Cote d'Ivoire, Kwatano, Ghana, Mali, Sudan, Chadi, a tara matan nan gaba ɗaya in Allah da kuwan haɗa da na Ethiopia sai na waro ki saboda zuciya ta ke take so. Kuma na kasa zaune na kasa tsaye na ga sai ya cancanta in wannan. Kin ga ai biyo ki ne baki sani ba.
Sannu da zuwa.
Idan na fara magana da ke kuma sai in samu iyayenki. Shine yawa, shine cikar al'ada da kuma addinin ka sami yarinya ko ka daidaita sai kuma ka sami iyayenta a baka izini.
Tom, a gaskiya na ji daɗi da abin da ka zo min da shi, kuma na gamsu.
Alhamdulillah.
Sai dai in ce Allah ya bar mu tare.
Kuma na ji daɗi. Hakan da kika yi ya sa na ƙara jin ƙarfi a jikina. Kuma ki kwantar da hankalinki. Kake tunanin irin samarin nan ne yan yaudara da waye. Ni yadda nake rayuwata in na samu mace ɗaya haka fuska ɗaya ita kaɗai nake ni fa yanzu in zan haɗu da kowa ba zan ga fuskar kowa ba sai taki.
Haka ne.
Jiya fa ban bacci ba saboda kan Allah sarki. Yanzu kada in cika ki da surutu, zan so in dan baki lokaci, ni ma zan je gida tunda Allah ya sa na samu abin da nake nema, zan sanar da magabata na kana sai a zo a sanya za a yi wadda da Allah sarki. Da ke kuma zan iya tambaya?
Eh, za ka iya tambaya.
Kamar yaushe kike ga zan dawo?
Kar ka damu, ai ni kullum ina gida.
To.
In dai kaga bana gida to gaskiya ina makaranta, saboda ba inda nake zuwa daga makaranta sai gida.
Alhamdulillah. Kin ga ni ma dama na faɗa miki malamin yan aji ɗaya ne ni. Irin su head, mouth, hand din ni nake koya yan aji ɗaya saboda karuwa ta wannan. To insha Allah zuwa jibi.
Fira nan haba da Allah. Sukari ne yanzu zaka an tashi a cikin kunun, baka da hankali ne? Kaga sha sha sha.
Ni da kuɗi na a ce ba zan ji daɗi ba.
Ko da kuɗin ka ne, ai kuɗin ƙasa ne gaba ɗaya. Amma ka kashe kuɗin ka, kunun nan dai na tabbatar wannan ka zuba ba karewa zai ba. Yadda yake haka yake. Ka sha kunun ka bakin ka rinka ka samu bakin ka kurkure.
Shi nake dakatar da ni sai ka ce zan zuba wani guba.
Yau kowa guba za ka sa ba, ai za ka kashe mu ne gaba ɗaya. Yanzu wannan na nawa ne don Allah? Yanzu ka dura shi gaba ɗaya. Wannan kuɗin in ka sa wani sukarin ba karewa zai yi ba.
Wannan wani irin sa ido ne? Kunun ma da sukari sai an samun ido.
Kar ka ga mana magana. Kaji?
Na gaya ma.
Ni inda duk na ga za a ɓannata da kuɗi tsawa nake in tsawatar in hana. Ka kashe kuɗin ka mai yawa duk ya ƙare a kuɗu.
Wato sa idon ma akan sukari ana yi bacin kunu kuma da tafiya duk da abubuwan da ake mutane ko.
Bawan Allah, ku rinka kula da ƙasar nan yadda take ciki. Ku rinka kula da ƙasar nan. Me za ka yi?
Kai Adama, yi nan wallahi ko in ma illa.
In dan na gaya maka gaskiya.
Ba na so, ban santa ba, sunana ne.
Ka ɗibi
Lambar gidanmu ce, ba na son gaskiya.
Ba ka san gaskiya.
Lambar gidanmu ce.
To Allah kyauta. Amma ba ni nan da kake gani zan tahi ne raina ba shi saboda baka san darajar kuɗi ba.
Kar ma ka tafi, likita ya nemi kuɗi a jikinka wallahi.
Eh, kar ka ɗauka. Wai kai lokacin da nake ina kai da wallahi baka isa ba.
Da kenan, mu yanzu lokacin mu ne wallahi Allah. In muka fito ba wanda ya isa ya gifta Allah.
Ai shi ba za ku yi kuɗi ba. Kai dai fitinan nan mutum ne.
Ba a nuna ni so biyu.
In na nuna ka da gora ba.
Wannan ka sake da hannunka gani wan.
Ai na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje. To ai maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki albashi daga ciki aji in kin shiga. To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji nawa. Akan maganin ki, to ana ta magana akan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi mun. Kin san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda na yi sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji ai gani. Sai ya ce ah, kana son Fa'iza? Sai na ce ah Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba don ganin idon ki ba. To bari in zo in sami sahalewarki da amincewarki a kanki, amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba muƙiyanka ba ne. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa ba, tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Ai shi duk dan sunna zai so a ce ya auren shi ma kamar yadda aka haife shi haifa. To Allah tabbatar man da alkhairi.
Gaskiya ne. Amin.
Allah ya sa abokiyar zama ta ce.
Amin to.
Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kin san abin da ake so ga ma'aurata ba a nan in ta nuna miki ina ƙaunar ki bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana. Sai kin mun magana sai in ina jin ki, a'a ba haka ake ba. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam zaman sa da Nana Aisha.
Gaskiya ne.
Ka kyautatawa har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar samarin ka ya kasance Allah ka biya ma a Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar, in kin shiga hajiya ma sai ki daɗa nana.
Ba ta da damuwa. To shikenan, ba ta da damuwa ai. Ba ta damuwa.
Yawwa, dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita mai shigewa gaba ne, bare kuma tuwo na mai na. Ke Fa'iza ba komai.
Gaskiya ne. To na gode. Ka gaida gida.
Sai na zo nan. Zan zo nan ba da jimawa ba, su kuma magabata zan turo su su ma su sake shiga cikin magana.
To shikenan. To shikenan, sai ka zo.
To na gode.
Aha, ka gaida gida.
Ehe.
Dawarsa ya kusa. Bare shi ma yan auto zai dawo. Sai kika faɗi. San da zuwa. Haka dawo?
Na dawo.
San da zuwa. Kaga awara ce na soya maka ita kuma ta soyi sosai saboda na ga kai kana ƙaunan awara. Gashi to ya raɗau raɗau. Gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kin shirya min awara ko kin shirya min makirci? Algunguma.
Munafurci kuma?
Duk wani barbade barbade da kike ta yi, ki ta barbade barbade ki, yau dai Allah ya tona miki asiri. Shi yasa da na shigo ma na buɗi baki zan yi sallama. Sai na ji bakin kamar an matse. Ashe Allah ya zan ga da abin da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin raba da mahaifiyata. Kin raba da ƴan uwanta. Kin raba da abokan arziki. Inna lillahi wa inna tsakanin da ke Allah ya isa. Kawai ki tattara ke na ki tafi gidanku.
Kana nufin ka sake ni kenan?
Ni ban sake ki ba, amma wallahi sai gemu da gemu sun haɗu. Ki tafi gidanku sai gemu da gemu sun haɗu ma za ki dawo, amma wallahi yanzu ki tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san halin da nake ciki a gidan, in kai min haka ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki daina haɗan da Allah ki cuce ni. Da kin san girman Allah zaki zalunce ni ne? Da kin san girman Allah zaki saki hanyar da Allah ya tabi? Wannan hanyar da kika bi hanyar Allah ne?
Ni dai ka yi haƙuri, ka yi
Rayuwar ki ta kare kan boka da mala. Kin je kin ɗaga barbaɗe barbaɗe, ni ne girki, ni ne wanke wanke. La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki tashi ba. Ina magana kina zaune.
To Fa'iza ne ta tsaya ne gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganar nan. Yar halak. Ai.
Ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza, Fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya nan sai in ji daɗi a raina. To ya gida, ya aiki?
Lafiya sallah Lafiya ƙalau wallahi ka gida.
To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Gaskiya ne. Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganar zai fito daga bakin ki.
To,
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su yi tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba dan sha'awa ba, dan ibada, zama kuma ta raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan, sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana ba.
Gaskiya ne, na ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka, yanzu na tabbatar na yi miji.
Wato ki can hakin sa na fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi. Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su lecture su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da waɗannan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Yawwa fa Amin da Nabi Rahmat. Yanzu ma sauri nake yi, zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
Allah sa a yi a sa'a. To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki, saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi sai ya zo ya kawo miki.
To shikenan. To shikenan. To ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Ya dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke.
To shikenan. Haba.
Malamai za a kira su zo su faɗakar.
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu Husna, ni ba kin ga wannan taku? In zan shigo wahalar da nake sha ta ɓaci wallahi.
Ai ba wanda ya ci gaba a rayuwarsa.
To ki dube ki yanda kika yi tsari kika yi kyau. Amma da ki ko da yaushe kin sa hijabi kin kanka ne komai. Sai za ki ga abubuwa ba sa ja. Allah. Amma yanzu da kika wannan abu ɗaya rage miki yanzu. Irin wannan ƴan wanduna haka kuma su ma ki kwantar da hankalinki zan sai miki.
Eh.
I love you.
Dan Allah.
Sannan ni ina so ma in gaya miki dama muna da birthday na wani abokinmu.
To.
Eh, za mu yi birthday ɗin wani abokinmu sannan kuma daga nan za mu wuce kallon fim a sinima.
Kai amma na ji daɗi sosai.
Kin san wurin mata daban na maza daban. To mu akwai muka yi ɗin akwai wata hanya da muke bi. Wani ba kwa da isan da ita ba.
To.
Sannan yanzu yaushe kike da time kike free wanda zan zo in ɗauke ki mu fantsama?
To. Ka san fa gidan namu akwai tsaro.
A magana tsaron gida ko wani abu ai duk wannan mai sauƙi ne.
Nan da can ba a so a ga kin motsa.
Magana tsaro ki goge ta baya, antinku ba tana nan ba?
Eh anti?
Ki ce musu an yi hutun makaranta kina so za ki je gidan ki cinye hutun a can.
Kaman ko ka san anti akwai sauƙin kai.
Ina san irin ta, ni fa zan iya tara kuɗi in ɗauka in bata.
Shi yasa nake son zama da kai. Ai wayewa ta ni ma in je in ga yanda mutane suke gani a gari.
Ki kwantar da hankalinki.
To.
Yanzu akwai wata gana da za mu yi da wasu kabinet ɗin abokaina.
To.
Mai gida, ga ankon bikin ƙawata da za mu yi.
Hidima ce a gabana saura kwana 34. Me yasa ba ku da baki da tausayi ne?
Wani irin tausayi kuma mai gida, kawai saboda zaka ƙara aure shine ba za ka min abin da nake so ba?
Kai madadin ma ka mai da hankali akan magana gidan nan mai mu ƙara samu koma kuma sai ka tsiri wani magana biki.
Aure ba zan fasa shi ba. In shawarar maganar gini zaki bani, me yasa tun baya baki bani shawarar na yi ginin ba, sai yanzu da biki na ya taho da nace zan ƙara aure zaki kama wani shawara? Wannan shawarar ba da gaske ke ba, ta shiga zuciyarki ba. Anko ba zan yi ba.
Mai gida za fa ka yi ankon nan.
Kuma biki ba fashi.
Sai ta zo mu gani.
Za ku ta zo. Wuce ci da kuma huta kawai. Ba wani anko da za a yi.
Mai gida za fa a yi.
Ba zan yi anko ba. Biki ko ba fashi. Ana nan amarya za ta zo in Allah ya yarda.
Sai ta zo mu gani.
Saura kwana 34. Shiga daga cikin kwamin huta da Allah. Madadin ki lallaba ni sai in zo ki rinka kama wata magana da bai kamata ba.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya na ganki haka lafiya?
Lafiya ƙalau, shi ne ya ce min in zo gida.
Kuma kya ce lafiya kalau? Ai ruwa ba ya tsami banza. Me ya faru kuma?
Ba komai, kawai dai ya ce min in zo ne sai ya zo.
Ita ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso haihu?
A'a. Shi ne kawai ya ce min in zo sai ya zo ya same ka.
To shi ke. Zai yi masallaci. Ina zuwa. Allah ya kawo shi lafiya. Sunan yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Amma da fahimta kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya na gidan kin same ta. Kuma da idonki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce. Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace ba. Haƙuri ki gyara aurenki. Ibadarki, aure ibada ne, zama da ke ni don Allah. Menene fa'ida da kike gani cewa a ce ke ki dawo yanzu a nan gidan mu zauna daga ni sai ke? Ina fa'idar wannan? To zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake damunki da wanda kike ji tun daga farkon har zuwa yanzu nan, zan miki tafi a ruwa. A cikin yardar Allah, ke da kanki zaki mun baya ki ce ba ki jin komai yanzu. Ya gaya miki ko? Sha ko ya haɗu a cikin kiyaye ko ya ce ba sai kin shan duka ba. Kin sha ya je ci, to shikenan. Insha Allah duk wani abu zai faru, insha Allah za ki mai da kanki za ki sheke.
To baba, na gode, insha Allahu zan yi yadda ka ce.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Amin.
To mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji, ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne, ita take saya take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ƴa mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba banda sharri. Ya zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin inda namijinki ne, mace ko namiji, ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai, kin tsira, kin samu jin kin gama. Ni ya gaya miki ko? Allah ya miki albarka.
Amin.
Sai ka bar ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma, ki gama da wuri.
Insha Allah. Insha Allahu zan kiyaye baba.
To madalla.
Yawwa.
Madalla.
Ya yi dainawa.
Kai kai. Allah na kai to farauta fa ta yi kyau.
Ai dama tun da na ga kana ka shigo kana farin ciki na ce kai to yau akwai gama. Ai na ga alama.
Farauta ta yi kyau.
Ai tun da na ga ka shigo kana fara'a na ce kai to yau akwai gama.
Eh. Wato ta waje na ni ban sani ba ko dan na da ɗauki lokaci ne a daji kawai ni je mamalin nake gani a gabana.
Kai mai gida baka da dama.
Kin zama wata Allah jazazar kai la ilaha illallah.
Kai mai gida.
Alhamdulillah. Kai. Lallai gaskiya ina wannan yaron yake?
Ai kwaɗa sannan ya fita.
Kun ji ne ɗazun ya fita ba wai a ce tun da na tafi ne yake.
A ɗazu ɗazun nan ya fita bai daɗe da fita ba.
Yayi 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 ta waje na Allah ki kawai ta Allah ki ƙara kala, Allah ki ƙara kala, amma ba wani abu eh.
Kai mai gida. Yanzu za ka fara cin abinci ne ko kuma wanka za ka yi?
Kin gane ku? Wankan shi ya kamata in fara yi saboda tun da na sa kai na fita gidan nan jikin nan bai ga ruwa ba. Gara in fara yin wankan kafin na ci abinci.
To shi kenan yanzu bari in kai maka ruwan wanka.
Yayi yayi tawa yayi tawa Allah.
Tunda ba iyalin ba sa nan a sa kai kawai. To, sannu ko?
Yawa na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Madalla. Ashe an samu karuwa.
Wallahi an samu karuwa, an samu namiji ma.
To,
Ta je gida wanka ma, jiya aka yi 40.
na'am.
In an jima bayan sallar la'asar za su dawo.
Nan gidan nawa ba?
Ƙwarai kuwa.
To ba ni alkawari ko?
Man Shehu, ai lokaci bai ba. Wata 11 ne, ina ma a bari lokacin ya cika sai a ɗauki kuɗin nan a baka.
To wata ɗaya bakin me yake? An yi wata 11. Wata ɗaya bakin me yake? Ba lissafi ba ne? To lissafin kuɗin na yi nima. Sai daga wasu wurin bai cika ba. Ni ko na son ga kuɗi na haɗu gaba ɗaya. Shi yasa da zo wurinka ka bani ciko.
Suna ƙaramin biki ne. Na sha bagwarmaya a wannan hidimar sunan.
Ayya.
Ina ma laifi a ɗaga zuwa wani lokaci in Allah ya hore sai a bayar.
Ayya. Da kuɗi ko babu?
Yanzu dai babu su. Sai dai ɗagawa za a yi zuwa wani lokaci.
Ayya. Ah, ba komai.
Me kake ƙoƙarin yi ne?
Ba komai.
Malam Shehu, idan da iyalan da wana ciki haka za ka jawo ka sa musu kwaɗo?
Ni na kawo iyalin ko kai ka shigar da su? Na kulle su ba komai ba ne gidana ne.
Babban abin da fi damuna ma takalma na da karfo ka bar ni. Ka bari ban ɗebo takalmi ba ƙarfe.
Takalma mai sauƙi duk masallacin da kaje zaka tada sun fi hamsin.
Malam Shehu ba aiki na ba ne, ban saba yin haka ba. Na wani saba in saya. Shekara 14 Malam Shehu ina biyan haya a gidan nan.
Kaga wani ba duba da haka ake haihuwa mutum ba. Kawai aka gani ba da shi aka haihuwa shi ba. Duniya ce take koya mutum. Eh, sai a shiga gari. A zagaya na rufe wani gidan. Wallahi da ka kai cikakke.
Ko da Allah yadda nake amma gajeren kankanin yana biya wadda dogon ba zai iya biya ba.
In ka kawo kuɗi in baka makulli ka buɗe gida, in ba kawo ba ka manta. To wannan lalatacce shi ma in naje ya za mu yi da shi? Rufe gidan zan yi ko da yayansa cikin na rufe. Bari ka gani.
Wannan mutumin ga gidaje na haya amma kaf sai mu kun san kuɗi. Ka garkama wa gidana kwaɗo. Wallahi iyalina ba za su dawo su tsaya akan layi ba, suna dawo musam yana idan jijjige ƙofar gidan aje. Duk abin da zai faru ma daɗe bai faru ba. Iyalin da zan bari a nan wajen a tsaye, balle ƙofar gidan zan su shiga.
Iye gida da samanti. Lallai. Eh. Sai da mai dawa gida har da siminti. A fito.
Ai waye
Ko ma waye ka fito ka tadda shi. Mutum ma lalatacce.
ai ƙarya ne Allah wallahi.
Awo. Hada abin duka ka fito?
A'a ashe kai
Hada gora ka fito?
kai ne kake buga mun.
Ni nake bugawa.
Kai kana da sa'a wallahi dan ba ka zuwa kai Allah ba ka zuwa daji ne.
To me za ka yi mun?
Ba gane ba to da wace ka zo ne zo.
Me za ka yi mu? Wacce ce ba zo da ita ba ne a nan? Don me ɗanka ya je ya ci min mutunci a gida. Kai kuma nan ka zo ka za ka ga mun magana. Eh? Ɗanka Mubarak ji ya je ya samu ƴata ya abin nan, ya kira ta abin nan suka abin nan da ita, ya baro ta da abin nan.
Ado kawai ya barta da abin nan tun da daman abinta kawai ya barta da abinta daman abin nan din ai abinta ne eh.
A kai wawa ne baka san abin da ke faɗi ba. Ciki fa ya mata ba.
Ciki? Ɗan na yawa yarka ciki?
Oh.
Ado ka ce kawai son kuɗinka ya sa ka saki yar akuyarka ta haɗu da ɗan bunsuru na wajen kiwo sun haɗe.
Aha.
Kawai shi kenan.
Bari ga baka wata magana. Duk magana da muke kana dukkan wani zance to na fahimci ba kai ne mai laifin ba.
Ka bar min gidana na ce ka fita.
Magana ya kare. Idan ka tada tsiya idan ban mutu a nan gurin an kama ka duk irin gidan ku an daure.
Wallahi idan ka mutu kare shi zai kai ka saura Allah ka kai ka gane ko?
Wallahi. Ke tafi yaron nan.
Kai jimar ba ne to ba ni sandar Allah.
Eh.
To fito ka bani wuri.
Eh.
Eh ka wuce kawai. Kaga ka sa kai ni ka bani guri yan sandan nan ta ka ni ban ga yadda za a yi.
Kai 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 barakudi kake ko wani billahi da zai bari zan ci maka mutunci.
Eh ka bi sandar taka to bi sandar taka.
Zan ci maka mutunci.
Kai ka sa kai. Na ce ka sa kai.
Shi yasa ka sa kyaure
Ka sa kai ko za ka sauka ko sai an sauke ka.
da kyau. A'a haba ai akwai wanda yake ƙarfi.
Za ka sauka ko sai an sauke kan.
Kai hankali ne.
Eh to kawai.
To
Ka je can akuyar ka ce kawai gaya maka ba ruwa eh Allah.
shikenan ba kai za ka yi ƙara.
Kaga abin da nake gaya muku. Ga irin wannan abun ku. Babu yadda ban yi da kai ba eh ka zama mutumin kirki. Eh ka kula da kanka, ka kula da kanka eh. Yanzu babu inda ba za a ba a ake mun irin wannan surutu. Eh. Ka je ka ɗauko mun magana, ka bi gidan Malam Shehu ka je ka yi mata aika aika. Eh. Amma ba laifinsa ba ne ma wallahi. Duk ke kike ja mun wannan magana saboda duk da dai ba ke kika haife shi ba amma kuma ai kullun a wurin ke yake zama tunda ni ba bi na yake dajin nan ba.
Haba mai gida, yanzu shi wannan ya zan mishi, za a kama shi a ce an dake shi ne, ai ba zai yiwu ba.
To ba za ki jibge shi ba, ya fi ƙarfin dukan ne. Eh, wai kai wai ma Mubarak ina kake samun kuɗi kake zuwa kake kayi nan ne?
Abokaina ne suke bani ko su sa na aiki na yi su biya ni.
Ashe ma kana yin aiki. Wato shi ne nan ni idan na saka ko dukan magani ne eh sai ka ce wai zuciyarka na tashi amma da yake ka gan ka samu kuɗin ka in za ka yi sai ka je a saka aikin banza ka zo ka kai zan fuɗe ka ga maka Allah sai in gaɗa ma.
A'a mai gida, ka gani. Abun kunya da ya riga da ya jawo mana shi, kuma babu yanda za mu yi sai dai mu yi haƙuri mu kuma ci gaba da masa addu'a Allah ya shirye shi.
Wallahi duk abin da zai ja min kai ni fa kullun a shirye nake Allah ka ji na gaya maka wallahi ko ina bacci ka tashi ni Allah ta Allah wallahi sai
Dan girman Allah kai haƙuri wannan.